Ga saƙon Internal Revenue ta Zamfara zani idawa.
Ga sako na Internal Revenue.
Kun masu biyan kuɗaɗen shiga, al'umma na ya tunatarwa.
Ga sako na Internal Revenue.
Kamfanoninmu na jihar Zamfara, kuma ku taho sahun ku shiga.
Ga sako na Internal Revenue.
'Yan kasuwan mu, kuna ji na, kuma ku biya kuɗaɗen shiga.
Ga sako na Internal Revenue.
Masu motoci na yin sufuri, 'yan mashin ma suna fidma.
Ga sako na Internal Revenue.
Masu shago shago a kan titi, kuma ku biya.
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, sunana Akilu Sani Ɗan Galadima, kuma ni ne shugaban wannan wuri na Motor License Office, kuma in ce ofishin da ake gudanar da harkar sai da lamba da kuma ainihin canza takardu da makamantansu.
Nan da masu turake da ba ya sa insa.
Ga sako na Internal Revenue.
Ga ciyaman 'yan
Lamba ita ce ainihin, kamar yadda muka sani cewa lamba wani ƙarfe ne wanda ake sayarwa, ana ɗaurawa akan mota ko babura wanda suka jibanci motocin gida ne wanda muka kira private, ko kuma commercial wanda suke cewa na haya ne, ko kuma mu'amala ta harkar kasuwanci, haka su ma babura da sauransu. So a taƙaice wannan shine abin da muke nufi da lamba.
Ga sako na Internal Revenue.
Sako daga 'yan
Amfanin lamba yana da matuƙar muhimmanci ga mu'amalar mu ta yau da kullum, da ma harkar ci gaban ƙasa, da ma harkar tsaro, wanda ke cewa kamar yadda muka sani cewa ita lamba ita kamar wani security ne, wanda ke cewa duk wanda ya ma ƙarfen shi lamba a wannan lokaci, ko mota ce ko mashin ce, to kusan ya samu wani security wanda ke cewa ba a nan Zamfara Bungudu ba, ko kuma ba a nan ba a Gusau ba, a jiha gaba ɗaya a Najeriya ma kai ɗaya adda wannan registration na wannan lamba ɗin. So daga duk wani abu da zai faru, ko a ɗauke mashin ɗin ne ko motar ne, akwai wani security wanda duk inda ta je ana iya gano cewa wannan lamba ga daga inda aka sato ta, ko kuma ta faɗi ne an cince ta, ga daga inda ta hito, kuma ga registration ta, kuma ga mai ita. Haka kuma idan aka yi wani ta'addanci da ƙarfe, ko mota ne ko mashin ne, registration da ake yi na wannan vehicle ɗin, number ɗin, shi ma wani security ne wanda ana iya gano wanda ya wannan ainihin kalar laifin ko makamancin wannan ne. So tana da muhimmanci. Sannan kuma kaga ita number sai da ita da ake yi, ita tana taimakawa wurin tara kuɗaɗen shiga ga jiha domin gwamnati ta gudanar da wasu ayyukanta masu muhimmanci ga al'umma. Wanda ke cewa idan mutane ba zo suka sai number nan ba, za ka ga cewa ana samun naƙasu ga ainihin tara wa'annan kuɗaɗen shiga.
Ci zan yi wa Shatima, gwamnan Zamfara.
Hanyoyin da aka mallaka namba shine hanya ta doka. Doka ita ce ka zo wannan ofishin namu na ainihin Internal Revenue, ka zo, za ka zo mana takardunka na shaidar cewa wannan ƙarfe da ka zo yi ma lamba, ko mota ce ko mashin ne, ga takardun da ka saye shi. Za mu biya mu tabbatar cewa lallai wannan takardu na wannan ƙarfen ne, kuma kai da ka zo da takardun nan sunanka ne akan takardun nan. Saboda ka sai a baka lamba, sannan a maka registration number nan, wannan lamba ta zama mallakar ka bisa ga ƙa'ida da doka.
Farin cikin talakawa. Sako ne daga Alhaji da ciya.
A duk lokacin da mutum ya zo sayan lamba, insha Allah zai iya samun ainihin lamba ɗin da yake buƙata idan ya cika sharuɗa na a bashi lamba ɗin. Dama idan muka ba da lamba, ba ainihin ƙarfen kawai muke bayarwa ba, akwai procedures, akwai wani process da ake bi na ainihin ba da takardu wanda muke kira particulars. Akwai license, akwai happy, akwai receipt da sauransu, akwai kuma roadworthiness wanda su idan muka ba da ƙarfen lamba ɗin, so su kuma ga za mu zo su ne muke kira registration ɗin da muke yi online. Za a je a registration, a yi typing information na mutum da sunan shi da chassis number da type da color da komi. So idan muka kammala wannan kuma, bisa ga cigaba da aka samu na harkar kimiyya yanzu, za a ga cewa da mutum ya zo sayan lamba ɗin shi, to insha Allah ranar zai iya samun ƙarfen shi, kuma zai iya samun takardun motar shi kammale, a bashi abin shi ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.
Daɗe ba yau ba.
Zamfara ta yi kyau da zuwan ka Shatima, farin cikin talakawa. Sako ne da
Wannan lamba ita muke kira fancy. Akwai lambar da muke kira fancy, wadda ke cewa ita duk wanda ya zo na buƙata na ya mallaki wannan lamba fancy, idan dai shi ma cika sharuɗa na a bashi wannan fancy ɗin, za mu bashi ita, kuma za a mata registration da sunan shi da yake buƙata, ko kuma wani suna in ba ma sunan shi ba, kamar akwai suna na sarauta ko na wani gargajiya ko na wani sauransu. In dai mutum ya cika sharuɗa na a bashi wannan fancy ɗin, to.
Ita ma ana yauta kuma ana ba da ita ga waɗanda suke buƙata.
Kashe tema farin cikin talakawa. Sako ne daga Alaki da ciyaman Rabanu dan baiwa.
Yadda muka bambancewa ainihin ai ita plate number, kowace jiha da nata ainihin series, akwai kowace jihar nata yadda take. In yanzu nace ina so a samu ɗan Galadima, to za ka ga cewa saman nan sai a sa Zamfara. To Zamfara nan ya aka sa ɗan Galadima, so definitely ɗan Galadima nan da aka sa, so ba wani wanda za a sake yi wa ɗan Galadima irin ta, sai dai in za a sa ɗan Galadima GUS, a sa GUS sai a sa ɗan Galadima, ko kuma a sa BUG ɗan, ko kuma a sa TMA ɗan Galadima ko GMM ɗan Galadima. So definitely akwai wasu icons, akwai wasu abubuwa da aka wanda su waɗanda ke bambanta cewa idan an kai ma wannan ne, so definitely ba za a sake irin ta ga wani ba.
Bila ta zama lambuwan yanki na.
Dodo ya Allah maimaita.
An gina a farin shi.
Ba ka dokanci gaskiya, a ƙa'ida ba za mu ba da lamba wata jiha in ba ta ainihin wannan jiha ta mu ta Zamfara ba. Ainihin in dai har mutum na buƙatar lamba ta wata jiha ko Sokoto ko Kaduna ko Abuja, to ƙa'ida sai dai je wancan wurin, su ma Board of Internal Revenue nasu Service suke issuing wannan lambobi kan ƙa'ida. Sai dai ba ka rasa ba, wasu lokuta sukan zo da irin wannan buƙatoci. In mutum na buƙatar cewa shi bai iya zuwa da kanshi ya je a yi mashi, to akwai lokacin da ake iya a karɓa a je a sayo mashi a kawo mashi. Amma wannan magana ta kai min ta jawo hankali na, saboda so da yawa za a ga cewa akwai wanda ka zo da irin lambobi mu canza musu takardu, ainihin sun sai lambobinsu a waje. Kuma yawancin lambobin da suke sai a waje za ka tarar cewa ainihin fake numbers ne, ina nufin na bogi jabu, su ne suke sayarwa. Idan suka saye can waje ga ainihin waɗanda ke sayar da su na jabu, sai su zo su ce muna son mu musu takardu. To idan muka zo wurin takardu, kuma za mu yi takardu, sai akwai abin da ake kira uploading. Muna za mu kai ma Road Safety su diba, sai su tabbatar mu cewa lalle wagga number genuine ce, ta ƙwarai ce, an sauta daga Abuja ko daga Kaduna, kana sai mu mata renewing na takardu. Amma idan suka diba suka ce ba ya uploading ba, so automatically mun san cewa an sayi ta ne a hannun wanda muke kira towers. Waje suke, wa'inda su kawai sana'a su su ne su je wata jihar su sayo lamba ta jabu, su cikin jihar mu su sayar da. Kuma a gaskiya irin wannan abubuwan sun yawaita ga ainihin mu'amalar motoci ko masuna, wanda ke akan wannan gaskiya daidai ne duk wanda zai lamba daidai ne zo wannan hukuma ta mu bisa ga sharaɗi da akan ƙa'ida ya yi ta.
Ya Allah maimaita.
Ga magani mu sha shi a kyauta domin
Gusau ta Sambo dindin Hausa. Gusau garin zaman lafiya da amana. Gusau garin al'umma masu haba-haba da jama'a. Gusau turbar mutanen kirki. Gusau garin tarihi. Gusau garina, garinka, garinki, garin kowa da kowa.
Mun gode gwamna Matawalle.
Ga makarantu ana ta ginawa birni da karkara mu yi gata.
Dodo ya Allah maimaita.
An ɗauki 'ya'yan talaka.
So wanda suke son ya mallaki namba ko ta mota ko ta mashin, zai zo mana da abin da muke kira receipt. Ainihin takardu ne wanda ke nuna shaida na cewa ka sayo motar nan daga kamfani. Domin duk wata takarda za ka zo mana da ita ta shaidar ka sayo motar nan ko mashin nan, sai mun ga sunan kamfani da ka sayo shi, ko kuma takarda da muka ce ma agreement, wanda ke cewa in ma ba sabuwa ba ne ka sayi, ba sabuwa ne ko sabon mashin ka sayi, sai mun ga agreement na wanda shi ya sayan maka, kamfani ya shiga tsakanin cewa lallai wane ya zo da mashin ɗina ko motar shi wurina kamfani kaza, kuma ya sayan ma wane. Da sa hannun wannan kamfani na cewa an sai da wannan mota ko mashin a matsayin agreement, wa'annan su ne muke dibawa sai mu mutum ainihin takardu ko mu sai. To, assalamu alaikum. A gaskiya, ga wanda an layman, ko kuma in ce maka wanda shi bai san yadda ainihin mu'amalar lamba take ko ya take ba, yana da wahala ya gane abin da ake kira lambar bogi. To za ka ga cewa mostly za ka ga ita lambar ta bogi da kuma tamu ta muka sayarwa ba wani bambanci gare su ba. Sun kai saboda ƙwarewa za ka ga cewa akwai mark gare ta, akwai mark da irin makamantan wayannan abubuwa da sauransu. So definitely ba a iya gane cewa ga lambar bogi ko makamancin wannan ne.
Fahimci wannan. So abun da ta hanyar da aka iya gane namba ta ƙwarai shine idan an zo nan wurin mu, mu ga iya fayyace namba ta ƙwarai da wadda ba ainihin ta ƙwarai ba. So definitely duk wanda zai sai lamba, shi sa muka ba da shawarar cewa kada mutum ya sai lamba a waje ko hannun wasu 'yan kasuwa. Mutum ya zo ofis ɗinmu na revenue, a ofis ɗinmu mu sayar mai da lamba. Nan ne ake samun tabbacin cewa lallai an sai lamba ta hanyar da ta ce.
Ya zo.
Mun gode, gwamna Matawalle.
'Yan kasuwan mu ka ba su jari Zamfara don su bayyana kansu.
Gaskiya alhamdulillah, wannan cigaba da aka kawo ya taka rawa da yawa domin ganin cewa ya kawo cigaba a wannan fannin namu. Daga cikin cigaban da ya kawo shine abin da na gaya maka, akwai online registration, wanda ga yanzu idan muka yi maka rijista na ainihin lambar ka, kana gida za ka gana ai maka text na cewa lambar da kai ta zama ready. Kuma kana gida za ka gana an maka text na cewa takardun da kai na mota sun yi expire, ka zo ka canza. Can baya ba ka ganin text na cewa lambar ka ta zama ready ko kuma a'a, takardun mota ka sun yi expire, sai dai in ka ga maka zo.
Halin gurgu ba.
ML mun gwada dattijo kun ji na ba da mai kishin mu.
Mun gode, gwamna Matawalle.
Sakatare.
Sallama irin ta addinin Musulunci. Muna kira ga mutanen jihar Zamfara, mutanen birni da na ƙauye, cewa kowa ya tabbatar da cewa ya biya harajin shi ƙarƙashin wannan hukuma ta tattara kuɗaɗen jiha a ƙarƙashin jagorancin haziƙin shugaba Alhaji Ali Aƙilu Muhammad Dama Bungudu a Santurakin Kwatarkwashi. Biyan haraji yana da muhimmanci ga al'umma bisa ga halin da ma muka samu kanmu a cikin wannan ƙasa. Babu abin da yake da muhimmanci wanda ya kai biyan haraji. Kuma muna kira ga mutane da kada su ɗauke shi matsawa. Wannan shugaba ya zo da sababbin, ba ma dai kusa in ce sababbi ba, ya jaddada dokoki na biyan haraji. Mutane za su kalle su kamar sababbi, to ba sababbi ba ne, dama akwai su. So muna kira kada mutane su ɗauka cewa matsawa ce, a'a. Idan mutane suka bi doka suka biya haraji, to ina ganin za mu samu ci gaban da kusan za mu cimma kowace jiha a wannan ƙasa tamu Najeriya baki ɗaya. So muna kira ga kamfuna, 'yan kasuwa, masu ƙananan masana'antu, masu sana'ar dabbobi, masu sana'ar gidajen burodi, masu sana'ar gidan ruwa, 'yan tugu, masu sana'ar hilaye da dai sauran nau'o'a na harkokin yau da kullum, da su zo su biya harajinsu a wannan hukuma tamu a kowane irin lokaci, awa 24 wannan hukuma tamu buɗe take, za ta saurari duk wanda ya zo ya biya harajinsa. So muna kira ga mutane da Allah da Annabi a ba wannan hukuma haɗin kai ƙarƙashin Santurakin Kwatarkwashi Lamiɗon Ɗan Sadau kuma Mayanan Maru. Muna ƙara jawo hankalin jama'a masu biyan haraji da cewa su yi hattara da 'yan baranda. Yanzu mun cimma wani lokaci na tsari na zamani, mun daina ansa kuɗi a hannu. Duk wani wanda ya cika bashi kuɗi a hannu, so to ya yaudare ka ne kuma ka yaudare ɗan kasuwa. Idan za ka biya haraji, ka tasamma hukumar tara kuɗaɗen shiga kai tsaye, ka zo ka anshi lambar ka ta TIN, ka je kowane banki ka biya, ko ma gida kake zaune in ka yi mita kana iya biyan kuɗin ka ta gida zaune, ba sai ka ba wani kuɗi ta hannu ba don kauce ma yaudara. So muna kira ga jama'a a kiyaye kuma a ba mu goyon baya. Allah shi taimake mu, Allah shi taimaki jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin gwarzon shugaba Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Bandar ƙasa Hausa. Allah ya taimaki shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Zamfara Alhaji Ali Aqilu Muhammad Dama Bungudu Santurakin.
Ga saƙon Internal Revenue ta Zamfara za ni idawa.
Ga saƙon Internal Revenue.
Kun masu biyan kuɗaɗen shiga al'umma na ya tunatarwa.
Ga saƙon.